Magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Technology kamar yanzu abin da ya danganci, kana dai gani dai AI, ba sai an baka labarin shi ba. In da baka san labarin, daga lokacin da muka fara bayanin AI zuwa yanzu, na rantse da Allah da ya halicce ni, kaji ma na rantse, mutane da yawa, kaso 70 cikin 100 ne yanzu da suka san AI, daga lokacin da muka fara magana AI a lokacin ba su san shi ba.
Ni ma ban sani.
To.
Ashe ina amfani da shi tun da aka haife ni ma ina ana amfani mun da AI.
To ka gani?
Ni ma da na taso ba shi yasa na ce maka you are my lecturer.
To yanzu su gane cewa zamanin ya riga ya canza, technology ya riga, AI ɗin da ya riga ya zo ya yi ƙarfi, kuma ƙarfin da ya kuma har yana zama ya zama illa wa ɗan adam. To blockchain shi kuma ya riga ya zo, wanda duniya ta kuma take ganin aka haɗe aka dunkule dukkan wasu matsaloli da suke damun duniya ɓangaren abin da ya danganci kuɗi da rigingimun duniya, aka haɗe su aka tafi akan blockchain, za a samu sauƙi. Talaucin da yake damun duniya zai ragu, maguɗi da danniya da nafi ƙarfin kashi ma zai ragu, hankalin kowa zai da hayacin shi. To amma menene? Dole sai ka iya sarrafa wannan ilimi na fasaha yanda zaka, saboda komai da kake gani ko a nan harkar mutum da kullum, in baka iya abubuwa ba, akwai inda zaka je za a damfare ka karara a wajen ka tafi da na kullum. To haka dole zaka yi ƙoƙari, kana buƙatar ka ilimantu da wannan abin, ka san yadda zaka yi ka sarrafa da sauransu. Ga dai bankuna nan, mun sha faɗa mana cewa bankuna za su durƙushe, amma yanzu mutane ba za su gane bankuna sun fara durƙushewa ba sai ka shiga banki yanzu, ka je ka ga yadda banki yake ciki.
Ba kowa.
To yana ɗaya daga ciki, yawa, yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mutane su ringa ganewa. To ko yaya ne mutum kai ƙoƙari ka ilimci da wannan fasaha yadda za ka sarrafa wannan abu, ba kai ba har da ɗan uwanka wanda ka san za ka iya taimako, ko da baki ne ka gaya masa, wani ka je ƙoƙari ka nemi ilimin nan, don wallahi ya zo ya zauna ne, ba wai ya zo ya tafi ba. Ya zo ya zauna ne, ba wai ya zo ya tafi ba. Ka zo ka samu ka ƙoƙari ka sani. Sannan kuma ina ƙara baku shawara, wannan Pi Network ɗin da kuke ganin shi, ko yaya ne ka rufa kanka asiri.
Ko da guda ɗaya ne.
Ka samu ka mallaka. In ka mallake shi, ka siya a exchange, ka siya. In ka siya a exchange, riƙe shi. Yi ƙoƙari ka zo ka fara mining ɗin Pi, ka ɗan yi mining kaɗan, kai KYC, ka mallaki wallet ɗin Pi. Dan baka isa ka mallaki wallet ɗin Pi ba sai ka yi KYC sannan za ka mallaka. Duk wallet ɗaya mutum ɗaya. Ka yi ƙoƙari ka mallaki wannan wallet ɗin wanda aka mata KYC, wanda za a iya tura mata Pi ta karɓa. In ta karɓa, za ka iya shiga ecosystem. Duk sanda aka ce ma ga ecosystem ya fara aiki, ya yi ƙarfi, za ka karɓe. Saboda mutane lokacin da aka fara trading ɗin Bitcoin da aka yi, tunda mutane sun ƙi yarda, wasu amma sun yarda. Bitcoin an yi shi a matsayin gwaji ne a gani ya zai zama, kuma an gwada, alhamdulillah, an samu nasara abin da ake so. To yanzu shine ainihin Bitcoin ɗin zai fara aiki. To yanzu kai ƙoƙari ka mallaki wallet ɗin Pi Network, an mata KYC, ka mallaka, za ka iya tura Pi ɗinka daga exchange da ka siya zuwa wancan wallet ɗin. Shine za ka iya aiki a cikin wannan ecosystem ɗin. Saboda wallet ɗin Pi da kuke ganin ta, ba ta ko yanzu ka buɗe ta, ba za a taɓa iya tura mata Pi ba har in dai ba a yi mata KYC ba. Shine abin da ake so ku gane cewa shine bambanta tsakanin AI da ɗan adam. To in dai ka mallaki wannan wallet ɗin, to lalle ka kai cikakken ɗan adam ne. To ka mallake ta, saboda hanyar da aka biyo ana so a ɗaura tattalin arzikin duniya ta wannan hanya aka biyo, ta ita ake so a bi.
Wallet ɗin nan kaman a gargajiyance kamar account number.
Account number ne, yawa, account number A gargajiyance, eh, yawa, kamar account, ka mallaki account number na
a gargajiyance. Shi kuma passphrase ɗinka kaman password.
Yawa, kamar password ɗinka, yawa, eh. To sai ka samu ka mallaka, ka riƙe wannan wallet ɗin. Dan wallahi tallahi Allah ya raya mu, kana ji kana gani, zaka ɗauko wannan magana tamu. In ka ɗauka kai amfani da ita, zaka ce fa su a lokaci kaza an naji program kaza aka ce lalle mu ƙoƙari mu kaza.
Yanzu bari in baka misali da abin da ya faru a cikin community ɗinmu na Salinga Pi. Akwai placing order da muka yi na kaya wanda yake da kuɗi ne muka siyo kayan, amma sai muka raba biyu, muka ce 90% za mu sayar da shi ne da fiat currency, 10% kuma za mu siyar ne da Pi. To amma kuma ba za mu siyar ba, bari mu tafi da abin da zai taimake ka gobe. Sai muka create marketplace na Salinga. To ina tabbatar maka creating wannan marketplace ɗin fa, wa'yansu wani da ya tashi yin wani voice, su Suna abun su normal yadda suka saba. Yanzu an kawo musu wani, sai ka yi shige-shige, sai ka yi kaza kaza kaza. To kaga magana ka ya fito a nan. Saboda abin da goben mu za ta zama ne, ko kana so ko baka so, haka din tabbata.
Shine zai tabbatu,
To sai muka ce bari mu fara yi wahalar iya Tun yanzu, kafin goben ya zo ka je ka ce ma wani da Allah yi min kaza.
ka koya tun tun yanzu ka saba ba. Nuna min kaza. Eh, ya zan yi kaza.
Cutar ka zai yi.
Shine abin da ake Kwarai da gaske.
Yaudarar ka zai yi. Ka gani? Amma idan ka iya fa, kuɗi suna buƙatar sirri.
Haka.
Pi kuɗi ne. Shi yasa muka ce bari mu koya, da ni ɗin da ban iya ba da ku ɗin da ba mu iya ba, bari mu koya a cikin community ɗin mu. To amma ka duba mutanen mu, gidadanci.
Wallahi abin da ke
Kaza ka wala wannan abun ba mun yi dan kanmu bane, a'a, mun yi dan mu ɗin ne. Idan ka iya, zaka iya koya matarka. Idan ɗanka ya iya, zai iya koya maka, zai iya koya ma ƴan anguwansu, zai iya koya wa wancan wancan. Dan ko kana so ko baka so, yanda aka ta rikici cewa ku iya banki, kuɗin ku zai koma wa'yansu ne suke ajiye muku, kuka ƙi. To gashi kuma kun je kuna aiki da banki, ko kana so ko baka so, ka yi aiki da banki.
Wannan haka ne. Wallahi haka. Dole ma ya zama ya ma zama dole.
Duk gidadancin ka, ka yi aiki da banki. To yau kuma gashi an zo an ce maka bankin kuma za a canza zuwa wani abu.
Zai zama tsohon yayi, an canza shi.
Kana ta faɗa irin yadda kakannin kakannin ka suka yi.
Na baya, gaskiya.
No, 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 bai dace ba. Ka zama wise.
Wannan haka.
Tsakani da Allah, ka zama wise.
Gaskiya ya kamata mutane
Yau ina kira da mutanen mu, musamman wa 'yan community ɗin mu, don Allah mutane su zama wise. Ku daina amfani da irin mutane ko ya ba ina nufin shi mai sha'a kasa akan bada misali teburin mai shayi.
Gaskiya ne.
Teburin mai shayi ne.
Shine ke haɗa kowa da kowa, kowa da wawa da gidaje da mai hankali da mara hankali da mai ilimi da mara ilimi.
Ka gani, Pantami ya bada misali, ya ce idan ka zo ka samu mutane a teburin mai shayi, in akwai abokanka, ka ba su miliyan 10 10, to in sha Allah idan ka dawo next year, miliyan 10 nan ta riga ta
Ta tafi wallahi, ba to ba san me
Amma idan ka samu wanda yake shagon shi ne na masara ko na gero, ma'ana yana sayar da hatsi, ko kuma a'a, mace ce wanda take tuyan kosai ko ɗan wake ko tana dafa abinci ko kuma yana kasa tumatir ne, ka bashi miliyan 10 na, to in Allah ya so ya yarda, idan ka dawo to ba za ka same shi a nan ba.
Ka ɗaura shi, ka ɗaura shi Ba ta ba.
Za ka same shi ne ya ci gaba, ya haɓaka.
Ya ci gaba. Ƙwarai da gaske.
Saboda menene? Ya san yadda zai juya taro sisi, ba ya zama kawai ike ba.
Ya juya wannan kuɗin ba, ƙwarai da gaske. Haka, eh.
To wannan abubuwan da muke ƙoƙari mu nusar da mutanen mu, mu ba muna yi dan kanmu bane. Wallahi lokacin kila ma za ku fara cin gajin nan, ina lahira ne.
Wannan haka ne. Ba wanda ya san waye.
Sai dai in da ka tuna maybe aka kalli bidiyo a ce, "Oh Allah, bawan Allah."
Ya ta fara ta rigima, ya ta rigima da ba aka
Eh, ga shi to Allah Allah.
Shi bai ma amfana ba gashi.
To ga gani, to Allah ya ji kanka. Which is definitely haka ma zai faru.
Wannan haka Abin ya Insha Allah.
Ni na san haka zai faru. Lokacin da za a ci gaje wani abu, wallahi sai dai a ta kallon bidiyon na, amma I'm gone.
Ne gaskiya.
Sai dai ku ne za ku ci gajiyar abun, sai dai ka Allah sarki, ga lokacin da muke hira da marigayi Salinga.
Allah da za ka amfana kusa kusa
Wannan definitely haka zai faru.
Gaskiya ne, haka.
Wallahi ko na ce ko bai ci ba, wallahi haka zai faru lokacin da abun zai tabbata. Ina lahira.
Gaskiya
Ka rubuta ka aji, ni na faɗa, I'm gone lokacin nan. Mu dai za mu yi namu mu faɗakar da ku.
Gaskiya ne.
Shi yasa Albani a wani abu ne sai ce wayansu karatun na lokacin zai zo is irrelevant, ba shi da amfani.
Ya riga ya yi Wallahi ya riga ya wuce.
Ya expire.
Shi ya yi gaba.
Shi ka gani, so mu ma muna gaya muku ne ku yi, muna tausayin junanmu ne, mu san me gobe za ta haifa ba. Kalmar nan da na faɗa ɗazu cewa manzon Allah an ce an nuna mishi komi, to wallahi da gaske ne an nuna wa manzon Allah komi. Shi yasa in kana karanta irin da yanda yake masu sahabbansa bayanai, sai su za su ɗauka wani abu ne, saboda an nuna mishi komi. Saboda haka komin ne yanzu yake tabbatuwa, kuma tabbacin cikin annabta shi.
Wannan haka ne. Wannan haka ne.
So don Allah mutanen mu, ko da guda ɗaya ne.
Sannan Salanga, ina son ɗan ƙara yin wani bayani guda ɗaya. Mutane da suke damuwa da value, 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 value. Kai kana kallon value har yanzu, kamar yadda su a wannan consensus Miami ɗin suka faɗa, sun ƙara faɗa value.
Zance magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya.
Breaking
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati.